Dan yatsa irin kas bas, ana zance da kai kana bas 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 bas, wannan aibu ne. Kaga duk ba mu sani ba yawanci. Kana zaune cikin mutane kana bas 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 bas, ko kuma ka rinka haɗa yatsu haka, tashbikul asabi, shi ma duk wannan aibu ne. Haka malamai suka faɗa. Da wanda yake yawan sa hannunsa a hanci bini bini ana zance haka, kwakulo haka, ana kallo ina in kai haka ka kwakulo hancinka ta sono, ina za ka saka rigar ka za ka goge ko a kafet ɗin mutane. Ba a son ana zama da mutane kana yawan saka hannu a hanci, aibu ne. Wai yanzu muna magana ne akan yan uwantaka da tsare mutunci. Haka malamai suka faɗa. Dan ba lokaci da sai in karanta muku da larabcin, ai kuma kun ji larabcin na faɗa a cikin huɗu ba. Da haka kuskure ne wannan. Sannan kuma yawan tofar da yawo bini bini ana magana ka to ana zance bini bini ka tofar da yawo, haba malam, aibu ne gare ka, ka daina. In baka da lafiya ka nemi uzuri, ka ce jama'a ina yar mura, ka zo da dan tsummanka da hankicinka, in za ka yi tari sai ka juya haka kop kop kop. Amma kana cikin mutane ka ce kawo atishawa, ka jika mutum 15 a nan, ka ce kawo ka dala atishawa, ka haba malam, bai da kyau, ƙazanta ce da wulaƙanta kai. Haka hamma bini bini ana hira, wallahi kana buɗe baki kana hamma, shi ma wannan aibu ne. Ku yi haƙuri, karatu ne. Yawanci mutane suna wannan amma ba su sani ba. In za ka yi hamma, manzo Allah ya ce wal yakzimhu mastata, ka riƙe hammar in ka zo. Annabi cewa in ta zo ka riƙe ta haka, ka riƙe ta. In za ka yi atishawa, sa babbar rigar ka rufe, koma gefe. In za ka yi kaki, kar ka yi kakin a cikin mutane, ka sai ka ɗebe shi wai ka kai waje. A'a, haƙura da kakin, sai ka je wajen sai kai ka, sai ka zuba ka binne shi. Kuma ka daina yin kaki kana barin sa a fili, zaka cutar da kanka, cutar da wani, saboda ƙwayoyin cuta. Yanzu wani sai zo masallaci yana mura, ka sai fita da koriyar majina, sai ya zube maka ita a gefen takalminka. Kana zuwa sai ka ɗebe ta, da ka tafi sai ka kai ta ƙofar ɗaki, daga nan sai ka ji kai ma an kai ka mura. Dan uwanka ne ya zuba maka. Ku daina irin wannan, bayi da kyau. Sannan kuma yawan waiwaye ana magana, kana zaune da mutane ka waiwaya, bini bini ana hira sai ka waiwaya, za a ce wannan lafiya kuwa? To ba a so kasratul iltifat inda alhadisi ma nas, yawan waiwaye. Duk da wani bahaushe ce waiwaiwai adan tafiya, ba irin wannan waiwayen ake faɗa ba. Duk wanda yake zaune cikin mutane ya daina yawan waiwaye da sauransu. Sannan kuma ka daina ainihin wasa in kana gaban manyan mutane, kana gaban malami ko kana gaban sarki sai ka ta wasa, ka tsokaliwa ne, ka taɓa hularwa ne, ka zunguriwa ne. Babban mutum kana zaune da shi kana wasa, kana gaban sarki kana wasa, kana gaban babban malami kana wasa. In kai mai wasa ne kana da yawan wargi. Kuma kun san me, duk mai yawan yi wa mutane wasa rena shi ake. Dan wata wanda ce ka dalla ni ba na son wasan nan da Allah, kaga mutuncin ka ya zuba. To ba a san kasratul muda'aba, musamman a gaban mutane. Sannan kuma duk wanda yake mu'amala da babban mutum ya daina yaɗa sirrinsa. Yanzu wani babba zai kira ka yana sirrinka, babban mai kuɗi, babban mai mulki, babban attajiri, babban malami, ya yarda da kai yana zama da kai, sai riƙa gaya ma sirri. To kar ka rinka ɗiban sirrin manyan mutane kana yaɗa a titi. Duk lokacin da wani babba ya gaya maka magana ta asiri sai ya ji ta a waje, to shikenan mutuncinka ya zuba. Da ƙarshe kuma ina maka wasiya ka ji tsoron Allah, ka kyautata wa iyalinka, kar ka zama mai kunci, kar ka zama mai faɗa, kar ka zama mai tozarta iyalinka. Allah ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin.